Mu a yanzu ba maganar 2027 ce a gabanmu ba. Abin da yake a gabanmu shine sauke nauyin da Allah ya ɗora mana ta hannunku. A yanzu ayyukan alheri muke so mu ci gaba da aiwatarwa. Allah ya kai mu 2027. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Wanda kuma bai yarda da Allah ba, Allah ga ka ga sunan, Allah kai maganinsu. Amma babu shakka, babu shakka.
Wannan shari'a sai a shekara 20 muna yi. Har wannan gwamnan da shi wannan din gwamnan da in shi ma ya daure mar gindi da kowaye yake ganin ya daure wa Sunusi gindi, sai ya tafi, billahi lazi ya ba mu, kuma sai mun naɗa gwamnati, billahi azim la ilaha illa huwa, ta jihar Kano ba su ba, in ba su yi adalci ba. Sannan abin da ba su sani ba, ina ji wasu suna magana cewa wai magana gyaran gida, magana wane ne, magana waye, suna ta shirme. Mu duk wani kotu da suka je ta Kano su ce wai sarkin Kano ya yi abu akan wannan gidan ko akan wani abu, mu muna da kotu, muna da court judgment gashi na Federal High Court wanda ya ce sarkin Kano Aminu Ado ya zauna a wannan gidan har illa ma sha Allahu, ya ta tafi da harkar mulkinsa har sai an gama shari'a. Babu wata gwamnati ko mai shari'a ko shugaban 'yan sanda ko shugaban SS ko shugaban soja da zai masa wani abu illa ya bashi kariya ya zauna a wannan gidan. A yau mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki a Kano. Ya kamata mutanen Kano su san wannan. Babu wani hukunci da suke da shi wanda ya nuna Lamido Sunusi ne sarki. To menene abin murna? Ya kamata mutane su fahimci cewa wannan rigima mu fa yanzu muka fara. Ni kuma nan bana shakka kowa, bana tsoron kowa duk duniyan nan. Ko da waye za mu buga. Kuma duk abin da muke ganin ba gaskiya ba ne, za mu tsaya a kansa mu tabbatar da cewa an yi gaskiya. Mu abin da ya haife mu kenan.
Wai su mutane ba san wane ne Bazoum da kuma Abdurrahman Tchiani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine Bazoum, wannan shi kuma shine Abdurrahman Tchiani, sabuwar shugaban ƙasar Niger. Wannan kuma shine tsohon shugaban ƙasar Niger da ake magana cewa an kidnapping nashi. Saboda haka al'umma baki ɗaya, wai su mutane ba san menene faru har abu ya zama ta haka nan ba. Saboda haka samu ku bidiyon ku kalla ku ji menene dalilin juyin mulkin da aka masa da kuma dalilin shugaban kasa sabon da ya hau kujeran. Mu je zuwa.